Ɗan Tatsine Masussuka ya ce ya yi hankali a da lokacin da yake sukan 'yan ɗariƙa da yanzu suka yi maja, ya ce a lokacin bai da hankali ne, kamar jariri ne idan ya ciji mahaifiyarsa. So a lokacin da ya ciji mahaifiyarsa yana yaro, to ko shakka babu a wannan lokaci a cikin rashin sani ne. To yanzu a taƙaice dai bari ku ji dai abin daga bakin shi wannan ɗan Tatsine, ga abin da yake faɗa, sai mu ga wani irin mizani za mu ɗora shi. Kun san wasu lokuta muna mayar da martani gwargwadon yadda ka mayar. Idan ka yi dabarbaru, za mu amfani da wato hikimar mu da Allah ya ba mu fito da dabarbaranka ga mutane, saboda mun san akwai masu raunin tunani da raunin ƙwaƙwalwa wanda ba su gane mutumin na mai yaudari ba ne. Ba ga abin da yake faɗa.
Na ga suna ta nemo wai irin karatun tuna da na can baya raddi kan 'yan ɗariƙa, suke su kafa man hujja da su ko kuma su haɗa mu haɗa da 'yan ɗariƙa. Saurara ka ji. Kamar jariri ne yana shan nono sai ya ciji uwarshi, kawai sai kai sauri kai mai bidiyo kana jira sai da ya girma sai ka ɗauko bidiyon zaka kafa mai hujja ka ce ai baka da biyayya ga iyaye, ga inda ka taɓa cizon uwarka. Wannan hujja ce? To abu ne na yi shi tun baya, yanzu kuma na yi hankali, na gane masoya annabi da iyayen shi, na gane makiya manzon Allah.
To, ya ce a lokacin ya yi shi ne bai da hankali, amma yanzu ya yi hankali. Yanzu ya gane masoya annabi da maƙiya annabi. A lokacin fa da shi, to bari mu ga wani lokaci ne shi ɗan Tatsinen nan ya yi martanin. A lokacin yana yaro ne ko kuma yana babba ne? Ku kalli bidiyon nan na yanzu da kuma lokacin da shi ya wannan wato katobaran. Sannan muna da tambayoyi kaman guda biyu akan sa shi ma insha Allah ta'ala akan wannan. Eh, to gashi ya dai ce lokacin bai da hankali ne, yanzu kam yayi hankali. To wa ya sanar da mu cewa ko har yanzu hankalin naka baka warke ba? To ga abin da yake faɗa.
Yace amma falala ta salatul fati lima ughliqa, ya ce inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta Salatul Fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai Salatul Fati ya ce ya yadda a ci kwala tai a gaban Allah in dai an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba. To ko Qur'ani ba inda Allah ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani ko sabka dubu ya ba ma sau ɗaya ba zai je aljanna sai in yayi aiki. Aiki Allah ya ce wa qul i'malu.
Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Allah ya ce waɗanda suke karanta Qur'ani ko kuma suke aikin ibada, to aikin za a duba. Wa qul i'malu, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga aikin ku, annabi zai ga aikin ku, mu'mine za su gani. Dan haka aiki Allah yayi magana kansa, amma ba maganar ka ce ka karanta wani salati wanda karanta shi shikenan sai aljanna ba. A cikin yanzu karanta Salatul Fatih ba ma faɗi kai aiki da Salatul Fatih ko da ana aiki da shi ba, karantawa kawai aka ce anna man zakaraha, wanda ya ambace ta shine ya karanta ta marratan so ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, wai fal yaqbal sahibaha inda Allah, wai ya ci kwalar mai Salatul Fatih a wurin Allah. To tashin farko lahira ina kwalai da yake nan. Na biyu sannan shi kuma Salatul Fatih wani annabin aka bashi, amma yanzu an game shi da Fatiha, sai ka ce Fatiha da Salatul Fati, wato amma gaure shi kenan ma haɗe ma suke da Fatiha kenan.
To yanzu wannan bidiyon lokacin Masussuka bai da hankali ne ya yi ta, a lokacin kuma yana jariri ne ya ciji uwar shi. To yanzu abin tambaya a nan shine, a lokacin da bai da hankali ya wannan abu, wa ya sanar da shi yanzu har yanzu har cewa hankalin nashi yanzu daidai yake? Mu ma har yanzu ba mu gama yadda ka warke ba, dan nan gaba kila ka dawo ka ce ka yarda da hadisi lokacin da ka zagi hadisan manzo Allah, wato lokacin baka da hankali ne, yanzu kuma ka yi hankali. Yanzu wannan Salatul Fatih da ya zagi, da ya caccake ta a wannan lokacin da ya ce bai da hankali, yanzu ya yi hankali. Shin ba bu littafi ka buɗe ba cewa kai fa abu duba Jawahir Ma'ani ka faɗi nan ban shafi? To yanzu ka dawo ka yarda da Salatul Fatih ne ko kuma a'a dama wancan magana da kai lokacin baka da hankali ne, yanzu ka yi hankali ka gane cewa Salatul Fatih tana da wannan daraja. Kwalar da kace babu a lahira yanzu Tijjani na da wannan kwalar. Sannan darajar da kace Salatul Fatih ba ta da shi yanzu akwai darajan. Ba mu ji kawo duniya wannan jawabin ba. Kuma da ma ɗariƙa ka koma da ma fa ya fi maka. Wato mutumin nan ya ji maza, ya kamata in ɗariƙa kuma na tukuici wallahi. Domin mutumin nan da yana zagin ku, amma da ya ji matsan ahlus sunna, Allah ya ce bal naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah ya ce haka muke ɗaukan ƙarya.
Gaskiya mai wujaujawa da ita mu kwala ta akan ƙarya ta watse. Allah ya ce haka muke je qul ja al haqq wa ma yubdi'ul batil. Allah ya ce wa ma yu'id. Allah ya ce in gaskiya ta zo ba yadda za ya ƙarya ta motsa. To a taƙaice yanzu muna son amsan wannan magana. Ba ma wannan kaɗai ba, ba ita kaɗai ya soke 'yan ɗarika a kai ba. Akwai maganganun da ya yi ta shehi ma ya yi kuma ta ci karo. Su ma wayannan maganganun lokacin baka da hankali ne, duk dai gashi nan dai yanzu a wannan bidiyon na Masussuka. Billahi lazi ko ba komai in ka lissafa Masussuka ya kai shekara 45 a wannan bidiyon a wancan lokacin. In kai rantsuwa ba za ka fara ba. Ka kalli bidiyon, ka kalli kuma yanayin surar shi. Zai iya kaiwa shekara 40 kenan. Duk tilin wannan kayan da shirin da babban riga duk ashe baka da hankali kake wannan lissafin. Yanzu kuma kayi hankali. To ya sanar da mu nan gaba za ka iya dawo ka ce duk maganganun da kai kenan ba a yanzu a haka kake so ka ja mabiya, kuma ko a haka kake so ku bi wannan malamin a matsayin jagoran shari'a. Yanzu ko 'yan ɗariƙa ko yanzu ba abin kunya ba ne yanzu wannan ya zama jagoran da zai rusa muku izala, ko yanzu kun kasa rusa izala, Masussuka ne zai iya rusa muku izala. Ai gajiyawar taku ta kai gajiyawa. Ai da ufa talibu wal matlub wa ma qadarullah haqqa qadri. Yanzu Masussuka ne zai rusa izala, bai ji ta yi bare ta nan balantana yau. To yanzu ga maganar da yayi game da ceto, bari mu ji tsakanin shi da
Wai annabi ya tafi an so sallah, ya ga annabi wani sama ta ɗaya, ya ga annabi wani sama ta biyu, ana nan har zuwa saman bakwai. Wannan duk tatsuniya ce.
Aka aje Annabi Yusuf a sama ta uku, aka aje Annabi Idris sama ta huɗu, aka aje Annabi Harun sama ta biyar, aka aje Annabi Musa sama ta shida, aka aje Annabi Ibrahim sama ta bakwai.
Allahu akbar.
To ana tafiya aka zo sama ta ɗaya, aka ce Jibril ce a buɗe, a buɗe, wane ne?
Shi ma yanzu wannan bidiyon in ka kalli fuskan shi a lokacin da ya bidiyon shi ma bai da hankali ne, yanzu ya yi hankali. Yayi nan dai magana yayi, kuma ga magana shi da ya rubuta akan ta suke, kuma magana ce ta hadisi, shi ya ce babu ceto, su kuma wa'annan sun ce suna jiran ceton Shehu Tijjani, shi kuma Masussuka ya ce babu ceto. Cewa ya babu ceto. Yanzu batun magana annabi ya yi mi'raji sama, kaga ya karyata, kuma shi ya ce duk hadisan da ba su ci karo da abubuwa uku ba bai da matsala da wannan hadisan. Idan hadisi bai kai da ta'addanci ba, idan hadisi bai soki janibin manzo Allah ba, idan hadisi bai menene ba, abu na uku ya faɗa, idan hadisi bai karo da alkur'ani ba. To yanzu wannan hadisin ta wani fuska ya karo da alkur'ani, ta kuma wani fuska ya soki janibin manzo Allah, ta wani fuska hadisi ya koyar da ta'addanci? Na san dai wannan hadisin baya ɗayan cikin ukun da ya faɗa. Wallahi za ka gane cewa mutanen mu suna cikin matsala. Alkur'an binciken da wani likita ya ce wallahi in ka tadda mutane 10 za ka samu mutane 8 ba su da hankali, suna tattaban ƙwaƙwalwa. Yanzu kalla magana da ya akan ceto, ga magana da ya akan
A ce dai taron kiyama ne ka zo da wani bayani, Allah ya ce to shi wannan magana yanzu ne yake jin taurinka, bai san da ita ba. Allah ce in dai magana ceto ce, wani ya cece ka nan, kuma baka san tuka da warwara ba. In ka karanta dogon hadisi na Sahihul Bukhari, shi kuma na zancen ceto, sai aka ce an je wurin annabi wane, ya ce shi ma ba zai iya ba, ga dalilin da ba zai iya ba. A faro tun daga kan annabi Adam, a ce ai shi ya ce ya ci itaciya, a je wajen annabi Nuhu, duk annabawan a je wurin su, sai a ce duk sun kasa, sai da aka zo wurin annabi Muhammad. Kuma can sai wani hadisin ya ce maka wai annabawa da salihai da jarirai duk kuma za su yi ceto.
Kai, subhanallah. Kai jama'a, ina ba ku shawara ku je ku yi karatu. Duk mutumin da ya karatu Allah zai tsiratar da shi kuma ya tsaya ya imani da Allah ya kiya. Amma daga cikin dalilai gaskiya ina mutane uzuri ba su yi karatu ba ne, kuma ba sa so su yi bincike a wajen wasu malaman. Dama wasu suna cike da haushin sunna, ko kuma a'a dama addinin ya dan tattakura musu, suna neman wanda zai zo ya musu sassauci ya dora su kawai akan ra'ayoyinsa. To yanzu wayannan hadisan hadisai ne da 'yan ɗariƙa suke yawan kafa hujja da shi, kuma hadisai ne ya inganta. Yanzu ya ce ba ceto a lahira. Ko ya zai da ayin da Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah, babu ceton da zai amfani a lahira sai wanda Allah ya ma izini. Kaga kenan in an yi izinin ceton zai yi, kuma akwai wani mai ceci kuma bayan manzo Allah. To kuma su 'yan ɗariƙa sun ce Shehu Tijjani yana da aljihun da zai ceto ran kiyama. To kuma yanzu an yi maja, ban sani ba shi ma yanzu a lokacin da yake sukan wannan hadisin bayan ya san Shehu Tijjani zai ceto, a lokacin bai da hankali ne yanzu ya hankali. Dan Allah ku je ku yi nazari. Mu ba cewa muke ba ku zo ku bi mu ba, mu mun san dama kun ce gwamma su da mu, wannan mun karɓa. Saboda dama ba yadda za a yi tauhidi da shirka ya haɗu waje ɗaya. Mutumin da ya riƙe wani a matsayin Allah, ya riƙe shi a matsayin kusan annabi ma suke kallon shi, shehunansu sun fi musu annabi, to ta yaya za a yi da Allah ya so ahlus sunna?
Mu fa in kun ce ba kwa san mu, wallahi mu wallahi ba wani abun mamaki ba ne, saboda mun san ba za ku taɓa san mu ba. To amma dai wannan mutumin dai ko da ba za ku so mu ba, to amma fa akwai tufka, akwai warwara a cikin wannan maja. Billahi allazi akwai sake. Dan wallahi wannan mutumin bai dawo a lokacin da bai da hankali ne, kuma a lokacin na gan shi shirgegi, ya ma fi shekara 45 in ma bai 50 ba a wancan lokacin. Kana kallon shi a wani lokaci ya fi shekara 40. Da amma ya ce a lokacin bai da hankali ne, yanzu ya yi hankali. Lallai sunna ba wasa ba wallahi. Eh, wa ya gaya maka Barna gabas ce? Dama kana tunanin zaka ja da sunna ne ka zauna lafiya? Ai dole ka nemi mafaka amala. Su kansu wanda ka fake a wajen su, ai billahi lazi ba za su yi baka mafaka ba, dan kansu ba su iya kwatan kansu bare su ƙwace ka. Ai shi Allah shi kadai ake neman mafaka a wajen sa, wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Shi Allah in ya kama ba wanda ya sai ya ƙwace ka, amma in aka kama ka yana iya kwatan ka. To wannan dai shine dai a taƙaice, muna neman amsa. Sai ku je ku ƙara yin nazari game da wannan lamari. Assalamu alaikum warahmatullahi.